Masu sauraron mu, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Za ku saurari littafin Mijin Aminiyata. Littafin da ya samu rubutawa daga matashiyar marubuciyar nan, wato Aisha Yaya Tanko. Wanda ni Fatima Jafar Muhammad zan ci gaba da karanto muku shi a daidai wannan lokacin. Kuma idan masu sauraro za ku tuna, a shirinmu da ya gabata mun tsaya ne inda muka ji cewar Khadija ta ba su labarin yadda suka yi da Alhaji Musa. Isra ta dube ta, fuskar ta cike da zulumi, ta ce, "Gaskiya kin yi kasuwa ƙawata, daga zuwanki ki sami irin wannan maƙudan kuɗi. Ai wannan idan kika shekara a nan sai kin zama babbar hajiya." Gaba ɗaya suka kwashe da dariya. Dr. Zara ta ce, "Ke Sira, ba kya rabo da shiririta, daga ganin kuɗi duk kin gigice." Nan dai suka yi ta hirarsu har lokacin da mai gidan Dr. Zara ya dawo, ya tarar da su suna ta hira, ya wuce su ya shige ɗakinsa ba tare da ya ce uffam ba. A can ɓangaren dakta kuwa, tuni ya fara duba marasa lafiya tare da ba su taimakon gaggawa a duk lokacin da ya samu hakan. A can ɓangaren Kamal kuwa, yana zaune a ƙofar gidansa suna ta taɓa hira da abokinsa Haidar. Nan yake ba shi labarin Ramla, kuma ya ƙara da cewa, "Ni fa a shirye nake da na shaidawa Hauwa, saboda ina tsoron kar wata rana ta ji a waje. Na san dai za ta iya ɗaukar matakin da zai jefa mu cikin wahala. To na yarda kuma na aminta da duk abin da za ta yi." Haidar ya dube shi ya ce, "Ashe abokina ka zama jan wuya, tunda har za ma ka iya tunkarar matarka da wata magana daban. Amma ina so ka tuna, aminan juna ne, ko ma menene ko meye zai iya faruwa idan har ka sake ka furta mata wannan maganar kaɗai. Ka ƙara nazari kafin ka yanke hukunci. Da alama ka yi zurfi sosai a cikin soyayyar Ramla, ka manta da Hauwa da har kake kusan kwana a ƙofar gidansu, shine yanzu kake son mantawa da komai. Ni kam babu ruwana, ko da maganar ma ta fito fili ba hannuna a ciki." Kamal ya kai hannu ya doke shi ya ce, "Ai kai matsoraci ne, ka manta na sha tare maka faɗa da muna yara, kai fa ana maka abu sai ka sa kuka ka kasa ramawa, ni kuwa jarumi ne, bana tsoro." Haka dai suka kasance a wannan lokacin, daga nan suka yi sallama da juna. Bayan Dr. Nasir ya dawo gida ne ya ci gaba da aiwatar da aikinsa, yana shigarwa cikin kwamfuta. Wayarsa ce ta hau ƙara, ya sa hannu ya ɗaga. Sunan da ya gani da ya bayyana a fuskar wayar ne ya sa ya ɗaga ya kara a kunnensa ya yi sallama. A can ɓangaren su Khadija kuwa, tuni wani irin daɗi ya mamaye zuciyarta. Ji take kamar an mata bishara da babban abu. Ta soma magana tana cewa, "Yau kwana 2 da shigowa ta Kano, na rasa inda zan same ka mu gaisa. Don Allah ka manta da duk abin da ya faru a baya, yanzu mu ɗora sabuwar rayuwa wadda za mu sami ci gaba idan har muka manta da komai." A can kuwa tuni dakta ya tsinci kansa da shiga wani irin hali wanda ya sa shi amsawa ba tare da ya mata musu ba. Suka yi sallama, ya yi tagumi ya ce, "Wannan yarinyar kina zo ki jefa ni cikin halin da na shiga a baya, to ni kam ina wajen Allah, shi zai min maganin ki. Kin zo da ko da kin zo babu wani abu a gare ni da za ki samu." A can ɓangaren su Dr. Zara kuwa, tuni ta zuba wa Khadija ido tana mamakin tsalle da murnar da take yi. Hauwa da Ramla ne suke zaune a cikin ɗakin Baba Sa'a suna ta cin abinci. Zee tana gefe guda tana kallon su. Baba Sa'a ta shigo cikin ɗakin ta ce, "Sannunku iyayen son rai. Na rasa dalilin da yasa kuke son nuna wa Zee wariyar launin fata." Gaba ɗaya suka ce, "Tun ɗazu muke mata magana take share mu." Baba Sa'a ta ce, "Kwa dai ji da shi." Ta fice tana dariya. Zee ta ce, "Ai ni duk wanda ya shiga gonata zai girbe ta cikin da na sani. Lokaci zai zo wanda kowa zai gane kuransa, ai ni ce Zainabu abu mai abin mamaki." Hauwa ta ce, "Ki dai iya bakinki malama, kin san ni ba sa'arki ba ce, kuma ni ba wajenki na zo ba, wajen uwata da aminiyata na zo, ba da ke ba ke karan kaɗa miya ba." Ramla ta ce, "Don Allah Hauwa ki bar maganar nan. Kin san fa zai ba ta da fahimta, yanzu idan baba ta ji haka ranta sai ya sosu."
Dr. Zara ta ce, "To yanzu a ina ya ce za ki same shi? Kin san fa wannan garin namu yana da girma da faɗi, idan baki san kansa ba za ki sha wahala." Khadija ta ce, "Ƙwarai kuwa, garin Kano yana da wuyar sha'ani idan baka gane shi ba." Haka dai hirar tasu ta kasance. Dr. Nasir yana zaune a ofis yana gudanar da aikinsa kamar kullum. Ya ji shigowar yaronsa Idi cikin sauri, ya tsuguna gabansa ya ce, "Sannu da fitowa uban kowa, ya ƙarfin jikin? Tun ɗazu nake jiran fitowarka na ji shiru, ka san hantsi ya dubi ludayi. Wani kuka cikina yake sai ka ce ana dukan guduma." Dr. Nasir ya yi murmushi ya ce, "Kai dai baka rabo da abin dariya, bari na baka ka siyo ɗan waken da ka saba ci." Suka yi dariya a tare, ya miƙa masa kuɗin ya ci gaba da aikinsa. A can ɓangaren su Khadija kuwa, tana zaune gaban madubin ɗaki tana gyara ɗaurin ɗan kwalinta. Bayan ta gama ne ta shafa fauda, ta ɗauko turare mai ƙamshi ta fesa a ko'ina na jikinta. Yusra ta ce, "A gaskiya ƙawarmu kin sha kyau, sai ka ce amaryar gobe." Suka tafa a daidai lokacin da Dr. Zara ta shigo ɗakin, ta saki baki tana kallon Khadija. Ta dafa ta ta ce, "Wow ƙawata, masha Allah. Fatan dai yau za ku haɗu da gaye ko? Tunda kin ƙi faɗa min sunansa." Khadija ta ce, "Abin har da zolaya, to shi kenan. Na ce miki ni da gaye nake kiransa, kowa ma haka yake kiransa da wannan sunan." A can ɓangaren su Ramla kuwa, tana zaune a tsakar gida tana sauraron maganar da kawu Mudi ya zo da ita. Baba Sa'a ce ta ce, "To kawu, ga ta nan dai, ka san irin taurin kai irin na 'yar taka, amma yanzu ta faɗa maka wanda ta tsayar, ni kaina wannan zaman nata ya ishe ni haka." Kawu Mudi ya ce, "To Ramla, ina so ki faɗan wanda kike so, ni kuma da kaina zan je na yi bincike da kaina a kansa. Dan ba zan aura miki wanda za ki sha wahala ba. Na fi son na kai ki gidan gate da gate, wanda idan mun je za mu dinga yagar kaza da hannu, mu sha madara, mu ci naman rago. To wai Sa'a, ya maganar wannan Dr. Nasir ɗin? Kin ga yaron fa akwai rufin asiri, da alama za mu kwashi daɗi." Baba Sa'a ta ce, "Kai kuma ana maganar gaskiya ka kawo wasa a cikinta, dama kai kana da son kuɗi kawu." Ramla ta ce, "Ni fa kawu na ce ba na son wannan daktan, ku bani lokaci da zan kawo muku wanda raina ya kwanta da shi." Kawu Mudi ya ce, "Ba na son zancen banza, ki tsai da hankalinki waje guda tun kafin lokaci ya ƙure miki." Nan dai kawu Mudi ya yi ta faman faɗa, inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. A can ɓangaren Zee kuwa, tuni ta rusuna gaban Malam Mai Ƙaho tana kora masa bayani. Ya ce, "Ki kwantar da hankalinki, Dr. Nasir ya zama naki ke kaɗai, ba mai iya raba ku da shi." Zee ta ji daɗin maganar da Malam ya yi, ta ajiye masa kuɗi a gabansa, ya ba ta maganin da za ta masa a kujerar zamansa ta ofis. Ta taho hanya cike da farin ciki, a haka ta ƙaraso gidansu. Nan ta iska Ramla da Baba Sa'a suna shan iska a tsakar gida. Ta zauna kusa da su tana mai da numfashi. Baba ta ce, "Ke kuwa Zee, ina kika shiga? Tun safe nake neman ki." Ramla ta ce, "Ke ma Baba ai kin san Zee da